Believe it or not, election 2023 daga Nigeria ya kai fawo. A presidential election na ya yi so ya yi close koko ya yi wani massive victory for one or two candidates. Za mu duba ciki wasu key abubuwan da yake mun gani. Da zo mu muku alkawali za mu zo mu have wannan tattaunawa, shi muka samu wani delay, amma za mu duba wasu chances da wasu individuals da suke run for president daga Nigeria suke have. Akwai Atiku Abubakar, akwai Kwankwaso, akwai Peter Obi, sannan akwai Tinubu. Wayanga mutane guda guda huɗu ga su ne leading candidate. Akwai wasu independent candidates kuma da yake suna run for wannan kujeran nan, amma da wanganga su ne the main contenders. Let's go. Don da kuke sauraron mu, suna na Fuad Umar, muna ce muku welcome to Kibla FM. Politics, siyasa. Siyasa wani abu ne da yake yana da very sensitive. Kowa da abin da yake so. Wasu na nan PDP, wasu APC, wasu mutane kuma wasu parties daban suke so. Amma at the end of the day, mutum ka yi realistic, ka duba abin da ke gabanka. A nan Kibla FM muna bincike ne. Muna bincike ƙwarai, mu duduba wasu abubuwa. Akwai wasu key points da muke dubawa, kamar in kun tuna, kafin a yi zaɓe cikin ƙasar mu United States of America between President Joe Biden da kuma Donald Trump, mu muku analysis, muka faffasa yanda election zai kasance har ran da aka zo aka yi zaɓen, muka nuna muku wato wa zai zo ya ci wannan takarar nan. Kuma an waye gari kuma inda muka nuna cewa Biden shi zai ci wannan takarar nan, to an waye gari haka kuma aka yi. Kuma throughout wannan lokacin da muke baku analysis, muna basing shi ne kan fact, binciken da yake very deep, wanda yake ba son zuciya ciki. Amma har ranan da za zo a yi zaɓen nan, kowane candidate yana da dama, yana da wato wani opportunity ne ya gyaggyara shanin shi, ya sa wasu key wato moves, ya yi wasu abubuwan da ya gyara chances shi from shi so ya samu win election da shi sa. Abin da za mu ba da na ra'ayi da binciken da muka yi, wani abu ne da ke yana base kan yanda muke fuskantar election 2023 daga Nigeria nan, inda an yi zaɓe yau, yanda muke ga abin zai kasance. Amma akwai wasu watanni a ranar da za a yi wannan zaɓen na, wannan lokaci na anything can happen, komi ya yi faru. Amma currently yanda abin yake zaune, za mu ba da kunce zan break things down a little bit. Na farko, Nigeria election, Nigeria yana da very complicated, yana da very complicated. Kamar cikin United States, muka zo cikin ƙasar mu, an aka zo takara, sha'anin addini bai cika yana shape wato yanda mutane za su yi zaɓe ba. Sha'anin kuma region da ka fito bai cika yana play role ba. Wanga abubuwan duka Nigeria, tribe, addini da sauransu, region yana play role. Akwai wani mutumi ne da wasu mutane daga Nigeria, komin ya kake, in dai ba ka fito region shi ba, in mutumin arewa ne, in ba arewa ka fito ba, bai vote maka. Wani kuma na nan ya fito south, in ba wurin ka fito ba, bai vote maka. Haka ta wato east and west, wurin nan duka ana da wannan elementin nan. Amma akwai kuma educated voters wanda yake su ba ruwansu, nasu ne za su duba takardan nan, kana da qualification, kaya ka yi aiki ka kai ƙasar su Najeriya gaba. In suka yarda da haka, sun jefa maka wannan kuriyar na. Akwai wasu mutane very educated voters, su kuma suna nan a Nigeria. Amma za mu soma da regions. Candidate guda guda huɗu ga da muke kallo: Atiku Abubakar, ga kuma Kwankwaso, ga Peter, ga kuma Tinubu. By region, an ce Atiku northern region, Kwankwaso northern region, Peter Obi eastern region, sannan kuma Tinubu sha zuwa ce yana more towards the western region. Ba mu so mu ce wani southwest, south wanga, mun breaking shi down later on. Amma mu ajiye wanga mutanen ga biyu sun fita arewa, wadancan biyun kuma sun split ta south, southern east, eastern part of Nigeria da kuma southern western part of Nigeria. Atiku da Kwankwaso, kamar da muka gaya muku tun kafin a zabe Atiku Abubakar, muka yi muku bayanin Kibla FM, na ce kun tuna. Na wani magana na ce in aka zabe Atiku Abubakar, aikin shi na farko da bincike ya nuna muna ya kamata ya soma da Kwankwaso. Mun yi wannan magana, mun ga abin nan ne black and white cikin bincike. Atiku ya kamata ya soma da Kwankwaso. Akwai abubuwan da yake mun gani cikin shanin takarar Atiku wanda ke nuna kaman bai ya afford shi da Kwankwaso su yi janin jaka daga arewa. Domin in Kwankwaso ya gama da Atiku daga northern state nan, to Atiku ya forget. Mun ba ku more reasons. Shi yasa nan aikin shi Atiku ya soma da Kwankwaso. Ya zai da Kwankwaso? Shi da Kwankwaso za su zo su zama wani allies ne, su rubuta wani alkawali tsakaninsu, su team up, ya so su run wannan election tare, ko dai a'a, Kwankwaso zai je ya yi nashi ne, Atiku ya yi nashi? To in haka aka kasance, in aka yi kasance Atiku na nashi, Kwankwaso na nashi, to ina ce ba shakka Atiku ya samu big problem. Wasu sun ce eh, Kwankwaso bai da wato nationwide, shi mu ce a networking da yake ya build ya win wannan election na outright. Amma believe it or not, ya zama kingmaker, ya zama wanda zai select koko zai gwada wa zai ci wannan election ga. In mutum ka san siyasa da kyau, in kana binciken ka gane abin da muke talk about. Ya kamata Atiku ya yi aiki kan Kwankwaso. Wasu kuma masoyan Kwankwaso da supporters shi sun ce a'a, Kwankwaso, Atiku ya zo ya join Kwankwaso. Either way yana zaka putin shi, in dai by national picture na mun ce Atiku yana da more network ya run a national election more than wato Kwankwaso this time around, yanda abu ke yake stand today, today na yau kenan. In gobe wani abu ya sake ni, fine. Amma currently nationwide Nigeria, Atiku na da more network, ya yi shiri ya saya national election kuma ya contest wannan election nan throughout Nigeria. Wasu suna argue kaman ko mu ce akwai wani alama da Kwankwaso a ƙungiyar siyasan shi sabon ƙungiya ne, suna da ƙarfi daga arewa, amma arewan kuma mafi yawancin Kano, Katsina da wannan wuraren suna da very strong. Amma kowane lungu arewa dai zaka samu akwai mutane Kwankwaso da yake da ya saya sun vote mishi, wannan ba shakka. Shi yasa in dai Atiku yana son ya samu clear path, ya so ya focus kan national picture nan, ya kamata ya yi maganin Kwankwaso da sauri. In sun zauna su yi wani shawara ne, su sa wani alliance ne, to yanzu ya kamata ya yi wannan aiki nan, domin wani watanni kawai ya saura a je a jefa wannan a kuriyar nan. A bai da enough time ya delay ya ce wai ba ruwan shi da Kwankwaso ko wani candidate da yake very popular da zai fito northern Nigeria. Atiku kuma guda-gudan yana da matsala tsakanin shi da Peter Obi. Peter Obi, in kun tuna election 2019, shi ne wanda ya saya da shi da Atiku ɓangare ɗaya ne suka saya PDP. Atiku presidential, wanga kuma vice presidential. Suka je suka face President Muhammadu Buhari, suka lose. Amma this time around, Peter Obi ya janye kan shi, shi kuma yana sayawa makanshi, shi ma zai saya shugaban kasa. Atiku kuma yana sayawa, shi kuma zai saya shugaban kasa. Nan Atiku, taimakon da shi Peter Obi ya kama Atiku 2019, ba shakka inda Peter ya continue ya stand election all the way, ya ci ma Atiku vote. Atiku ya lose vote, domin shi wannan Peter a state da ya fito da kuma neighboring state shi, vote da dama sun ya jawo kuma ya ba Atiku wannan vote nan. Ya jawo ba shi.
To nan wasu sun ce kaman ko da Peter ya run ya wanda suke support shi da Atiku last election, in ba su support su this time around ba, sun ce ba komi, Atiku ya yi win. Gaskiya ne, without the support of Peter ya yi win. Amma Kwankwaso, in Atiku bai samu wannan voting nan from wannan southeastern state nan ba, ya kamata ya make up wa'annan voting nan somewhere in Nigeria. Ina zai samu wannan voting na yanzu? Domin shi Peter ya ja, ya ƙwace mishi vote sosai wannan ɓangarorin nan. Atiku ya kamata ya make su up elsewhere. To in aka je arewa, ga Kwankwaso wurin na shi kuma zai ƙwace ma Atiku vote. Abokin saya takarar shi south eastern, Peter Obi, shi kuma yana kwashe mishi vote wurin nan. Sannan muka zo south western kuma, gashi nan Tinubu governor ne da yake very strong wannan ɓangaren nan, unguwan Yarbawa musamman, yana da very strong wurin nan. Shi wurin shi nan da Kwankwason da kuma shi Peter, Tinubu bai kallon su as a threat yanzu ga, domin tsakanin Atiku, Kwankwaso da Peter wurin nan matsalan yake. Su ya kamata su san abin da za su yi su settle wani bambancin da ke tsakaninsu. Amma shi Tinubu yanzu nan yana da strong, koko mu ce focused attention, ya soma work towards a national campaign. Ko da yake shi kuma an duba wa zai zaɓe mataimakin wato shugaban kasan da zai zo saya takaran, wa zai zo as a vice president. Ya kamata wannan candidate nan ya make a very good choice, very good choice. To shi kuma Tinubu yana kallon abin da Atiku da Kwankwaso za su yi, yana kallon su, sa'an nan kuma yana kallon abin da Peter yake yi. Amma most of his attention, Tinubu ya kamata ya koma daga arewa wurin nan, zai duba tsakanin Atiku da Kwankwaso ya abin zai kasance. In ba su samu sun team up ko sun form wani alliance ba, to ina ce Tinubu ya kusa cin wannan election 2023 na. Based on fact ne fa, mun duduba takarduna hundreds kafin mu kare kuma mu baku analysis a ran da za zo abin da mun bincike thousands of documents, sannan kuma mu backing shi up kuma with wato research facts wanda yake da ka gani, there you have it. Ni haka ina wishing su dukansu good luck. Ina hope kuma wanda yake ya taimake wannan ƙasar na ya win. Amma mun ba ku analysis na yanda muke bincike kuma da abin da binciken yake nunawa. Tinubu da shi da Atiku in suka je suka face each other, mu doke shi Atiku ya solve problem tsakanin shi da Kwankwaso, bi ma'ana ya kusa ya unite voting da zai samu daga northern Nigeria kenan. To amma in ya ci wannan voting nan daga northern Nigeria, ya kamata ya ci shi da big margin. Shi yasa inda shi da Kwankwaso suka yi baki ɗaya, to ya zama wa Tinubu dole ya zaɓe mataimakin shi ya fito a arewa na kuma very popular, wani daga arewa mai farin jini da ke da very massive support. Ya zama mishi dole kenan ya yi wannan aiki, domin Atiku da Kwankwaso sun settle, ba wani gadama northern bloc nan kenan. Dole ne Tinubu aiki ya same shi, ya yi maza maza ya kawo wani candidate from northern state wanda ke da strong. Amma in dai Atiku da shi Kwankwason ba su samu wannan settlement ba, to Tinubu yana da flexibility, ya yi more flexible, ya yi duba elsewhere, ya ciro wani candidate from another region. Amma inda aka unite, Atiku ya unite northern voting na Tinubu ya kamata ya aikin nan, ya kamata ya aikin nan. Domin abin da ya sa nake muke wannan magana, in muka duba cikin wasu takardu dai kaɗan da na samu dai muka duduba, da yake mun yi busy sosai da wasu abubuwa, amma wanga mun duduba wani real quick ne muka duduba. In muka tafi 2015, no, 2019 election, 2019, Igbo State na Igbo State, Anambra, sun yanda ake pronounce wannan state nan, na ni ban yi too used to wannan state nan ba, ma na ba ku state nan research da mun yi. Gashi nan: Anambra, Abia, Imo, Ebonyi, Enugu, wa'annan state na Igbo dominated state ne. Last election 2019, wuraren nan duka Atiku shi ya ci wannan state nan, shi ya ci wannan state. Kagan ya yi ƙoƙari wurin ƙwarai, bi mana shi Peter Obi an ce ya taimake shi, ya secure mishi wannan state na, domin governor ne in one of those states. Shi ya yi ƙoƙari ya score, Atiku ya score victory wannan state nan duka. Amma me yasa Atiku bai ci election nan ba? Me yasa? Da Atiku ya yi wannan ƙoƙari wurin nan, arewa Atiku ya faɗi arewan nan. Akwai wasu wurare muka duba kaman Kano State, Nigeria, in zan ce ko yeah, kaman Kano State, Nigeria, Buhari ya beat Atiku wurin nan by 1,073,175 difference tsakanin shi da Atiku, not even close. Ya beating shi, difference in over 1 million vote. Haka kuma ka zo Katsina, ya beat Atiku wurin nan by 924,077 votes. Wurin nan kuma big difference. To irin wangan margins nan, Atiku kana lose wannan by huge margins daga northern Nigeria, it's not gonna help you. Shi yasa this time around Atiku bai zama president with irin wanga big big margins, ana ta beating shi wurin na haka nan. Ya kamata ya close gap nan. To Buhari ya yi ƙoƙari wurin na ya increase wannan margins nan, 1 million plus in Kano, almost a million in Katsina. Ba Buhari wanda ticket kuma ya kare, ya serve two times. Amma ga Kwankwaso, another strong popular politician from northern Nigeria, ya zo sa wannan takalmin nan. Bi mana ko mu ce mun Atiku ya close distance nan, mu doke shi Buhari ya beating shi by 1 million plus vote. Shi ya zamana kamar sun split wannan vote wurin na 50-50 tsakanin shi da wato ko mu ce ya doki wani 40 nan, 40 nan, 80, shi Tinubu ya doki 10, mu doke shi daga Kano nan. Bi mana Kwankwaso ya hana wato Atiku zama shugaban kasa kenan, domin muka zo in Atiku bai consolidate wa'annan vote daga arewa ba, dole ya kamata ya komo kuma south west. To south west na kuma ga Tinubu na jiran ka wurin, ina za ka samu vote? Domin Tinubu kuma unguwan shi ke na fawo wurin nan, kuma irin su ya ja suna neman mulkin nan, ta gani. To in Kwankwaso ya gama da Atiku wurin nan, dole ne ya komo kasa. Kasan da zai komo kuma, in ya je south east, ga Peter Obi yana wurin nan yana sata mishi vote. In ya zo kuma statin Yarubawan nan, wurin nan kuma akwai matsala. Wurin nan kuma akwai matsala, kamar da muka duba a statin Yarbawan na shi mu ce ga Ondo, ga Oyo, ga Ekiti, ga Ogun, ga Osun, ga Kwara, ga Kogi, ga Lagos. Wannan wurin duka ku expect Tinubu ya yi strong wannan wurare na. Kuma historically muka duba kuma kungiyan shi Tinubu na suna ƙoƙari southern state na, suna ƙoƙari sosai. Ko da yake Atiku, Buhari ya zo ya penetrate wasu wuraren nan, amma ya sata vote ne, bai carry, bai sweep wannan southern state nan da kuma south western state nan ba. Sai sa wannan gwanyar bawon nan kuma Tinubu ya yi rigima wurin nan. Sai sa at the end of the day, abin da zai faru daga arewa ne ya komo ya hunt shi wannan Atiku, ce da ya magani wannan abin nan, domin election da ya wuce ya gwada clear cut kamar Atiku yana da matsala daga arewa, yana da matsala wurin nan. Abin da ya sa za ka gane, ga wani another reason: Atiku mutumin arewa ne, President Buhari kuma mutumin arewa ne. Kaga in aka ce mutane arewa guda guda biyu suna run election, abin ya kamata ya close. Amma shi zamana kaman 1 million plus votes difference ya gwada kaman Atiku is not popular, yana da aikin da ya kamata ya yi daga arewa, arewa Nigeria.
Akwai aikin da ya kamata yi. Ya kamata ya organize sosai this time around. In ba ka ba, in ya samu irin wannan showings ko in ya je ya struggle ya repeat irin abin da Buhari ya yi ga, ya find shi difficult. Domin last election Buhari ya yi ƙoƙari ta ɓangaren South Western state, unguwan Yarbawan nan. Domin wannan unguwan Yarbawan nan muka duba a wannan wurin nan, Atiku state guda guda biyu kawai ya win, guda guda biyu ya win, Ondo da kuma Oyo State. Amma bayan nawa ya win wannan wuraren kuma, kaga ya kamata ya lose votes heavily daga northern Nigeria, amma da ya zo wannan unguwan Yarbawan nan, sai ya je kuma bai perform yadda ya kamata ba. In na ce bai perform ba, muka duba wasu wurare kamar, if I can remember, kamar Oyo State ne or so, ya beat, ya win wurin by just 1,000 and change vote. Not enough, domin kana lose wato election daga northern state by 1 million vote, amma kai ka zo kasa unguwan da ya kamata ka samu vote, sai ka zo kana win wurin nan by 1,000 and change, 1,000 and change vote, kuma kana need ka make up 1 million plus daga Kano. Irin wannan lissafi bai help shi, domin popular vote ne, each vote count. Yeah, each vote count. Shi yasa ya kamata ya duba wurin nan definitely, ya so ya fix matsalan shi daga arewa. E, Atiku yana da matsala daga arewa. Good, good. Gashi nan da muke baku wasu estimating nan. Buhari mu doke shi ya ci Lagos, ya ci Lagos. Muka duba wannan wurin nan, very close, very close. Atiku ya samu 448,000 vote. Buhari ya samu 580,825 vote. Amma wannan lokacin nan, wannan tribe na gaya muku, akwai addini, akwai kabila, akwai region, yana play role cikin siyasar Nigeria. Ko ka kika so, ya play role. Lokacin da Buhari ya je ƙoƙari daga Lagos ya win wurin nan with a comfortable margin, lokacin nan kuma akwai wani mutumin na shi mataimakin Buhari na, yana da very popular wannan state na, very popular. Ya kama shi taimako 2000 and wato 15 and 2019 da Buhari bai same shi ba. Lokacin da ba wannan mutumin nan, bai samu wannan taimako ba, amma yana sa wannan mutumin nan kan tikitin shi, shi ya samu wannan big big performances da ya fito wannan wuraren nan. To da shi ya help shi sosai. Shi yasa Buhari bai depend kan northern vote kawai ya zama president ba, bai depend ba. Shi yasa haka kuma Atiku bai zauna kan vote Nigeria, northern Nigeria, Kano da Katsina da wasu wurare kawai ya zama shugaban kasa. Ya kamata ya show up southern state, ya show up. To amma gashi wasu sun ce tunda Buhari ya ci wurin nan, Atiku kuma ya samu 448,015 vote, bi mana ya win Lagos kenan. Ka irin wannan tunanin nan, she mu komo da kai kuma mu gwada maka mataimakin shugaban kasan nan akwai effect da ya kawo effect. Amma in Atiku na son ya penetrate wannan wurin nan, ya make noise, shi kuma ya kamata ya zaɓe wanda yake ya fito wannan guwan nan. Ya so irin fadan da zai yi tsakanin shi da Kwankwason nan, ya hada kuma Tinubu, shi kuma ya fada da wani kuma mai ƙarfi wanda ya fito unguwan Yarbawan nan. In yi haka nan, to wannan election ya get very excited, ya yi interesting again. Domin shi wato Peter Obi nan, bincikenmu ya nuna ɓangaren da ya fito na unguwan Ibo nan, ya yi ƙoƙari wurin nan. In bai ci state ba, ya take away good amount of vote. Ya yi ƙoƙari sosai wannan wuraren nan. Eh, wannan ka rubuta ka ce mun faɗi maka kan Cable FM. In ya proceed ya tafi, in ba sun samu sun sulu ba, ya ƙwace votes ƙwarai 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 wannan unguwan nan. Amma wannan voting nan ya depend wa zai affect. In dai Atiku bai settle tsakanin shi da Kwankwaso ba, To Atiku ya kamata ya yi ƙoƙari ya zaɓe mataimakin shi ya fito wannan state Yarbawan nan, kuma mai farin jini, very strong and popular. Ya so shi da Tinubu kuma su buga kasan nan. In dai bai yi haka nan ba, in ya focus ta ɓangaren wato Peter Obi, zai doko wannan wani ta wannan ɓangaren nan, more likely sun split voting na Peter ya doki nashi, ba abin da zai hana shi karɓan voting shi nan, sai dai su yi sulhu a komo da shi ya zo back to base, ya zo ya zauna su yi aikin tare. In ba haka ba, a bai helping shi, bai helping shi. Shi yasa Tinubu yanzu nan yana zaune ba fada kan shi, amma Atiku da Kwankwaso wanzu wuka ne da nama. Eh, wuka ne da za su yi da junansu ne, sai dai su yi team up da sauri-sauri su come to an agreement. Amma Tinubu, kamar na faɗi, Atiku ya nemo wani mai farin jini da ya fito wannan state Yarba wannan wanda ke da very popular, ya mai da shi mataimakin shugaban kasan takarar da zai sayan nan. Ya so shi da Kwankwaso ko ba su settle ba, in Kwankwaso ya cause mishi wani losses daga northern voting nan, wannan farin jinin da zai zo da shi ta unguwan Yarbawan kuma ya cause ma shi wato Tinubu kuma losses wurin nan, ya minimize, ya balance wannan battle nan, har su zo su duba adadin wa ya samu da most amount of votes, ya zama shugaban kasa na Nigeria. Shi sa tribe, religion wanda za ka sa, bari duba ko na ya ba da wani quick statement kan wasu abubuwa da idanu na kuma ya gani, sannan mu sallama da wannan quick episode na wannan analysis na politics in Nigeria da za zuwa yi presidential. Muka duba 2011, 2011, Goodluck Jonathan ya saya, she ya zo da mataimakin shugaban kasan shi Namadi Sambo, ya zo da shi. A uh, yanzu ga mun ce wani ne da yake ya fito a South Eastern State, ya je doko wani daga North, ya pay mishi dividends domin Northern State nan ya sweep wannan wuraren nan pretty much, ya je ya ci shugaban kasan wannan shekara guda gudan. President Buhari kuma yana nan takaran. Buhari ya ja kawo wani mutum da shi Tunde Bakare. Tunde Bakare na ko Bakare yadda ake kiran shi, shi kuma nan ba dan siyasa ba ne, shi je kawo shi domin yana son ya shiga wannan unguwan nan inda yake need vote, shine unguwan Yarbawan nan. Sai ya kawo shi Tunde, ya zo suka saya tare, amma bai help shi ba. Da Jonathan ya samu 58.87% of the vote, Buhari ya samu just 31 point wato 97. Kuma muka duba adadin wannan state nan da ya kamata ya ci, kaga kaman bai help shi ba da ya zo da shi Bayarbin nan. Amma me yasa kuma da ya help shi a little bit, amma sha ka samu Nuhu Ribadu, shi kuma ya run for president Nigeria, shi kuma je kawo wani kuma Bayarbe ya mai da shi mataimakin shugaban kasan shi. To kaga nan wanda za su get excited su ce suna son su vote ma Bayarbe domin an zabi mataimakin shugaban kasa Bayarbe nan. To gashi nan suna da guda biyu, ka gani, ga Fola Adeola nan, ga kuma Tunde Bakare nan. An ka duba shi wannan Nuhu Rabiu da ya zo zaɓe shi Fola Adeolan, ya samu, surprisingly, ya samu 5.44% of the vote. Wasu sun counting shi out, amma wannan 5% ga, it's a big amount of vote. In ka tally, in ka ba wani yana ya helping shi ya bar abin da ya yi more close, ya karɓi wannan vote. Yasa kaga wurin nan Buhari bai samu ya score taimakon Yarbawan nan ba, ko mu ce state Yarbawa ba. Muka zo kuma wato 2015, ta Buhari shi daɗin kai, da ya daɗin kai shi zo da Bayarbe nan Yemi Osinbajo nan, sai ya kawo shi. To da ya kawo wannan mutumin nan, shi kuma Jonathan shi ya je ya stay da shi kuma namijin nan.
To amma dai this time bai pay mishi dividends ba. Buhari ya yi ƙoƙari ta unguwan Yoruba State inda ya struggle previous election. Yanzu ya ƙoƙari, don ka duba yanzu ba wani other Yoruba da kan ticketing nan, shi yasa su kuma wurin na sun play, sun use wannan shanin tribe nan suka support Yemi Osinbajo nan da kyau, ya kuma ya help Buhari ya ci wannan election 2015. Me faru kuma the very next year, 2019? She Buhari ya zo kuma da shi da wannan Yemi Osinbajo, ya ba shi the same boost, ya ci good amount of the vote, 55.6%. Atiku Abubakar she shi kuma je kawo Peter Obi, Peter Obi wanda yake ya fito daga South Eastern State. Amma kun ga nan Peter bai ya helping shi ba. Abin da ya sa bai ya helping shi ba, Atiku ya struggle daga North. 2019, kamar na ga muku, Buhari na beating shi daga northern region nan, Kano, by over 1,073,175. That's how much yake lose badly daga northern state na. Daga Katsina, over 900 and something thousand, close to a million. Atiku na struggle wurin. To yanzu Peter Obi ya ba Atiku the entire is southeastern state ya bashi, amma bai ya helping shi ba. Domin mai losses da shi Atiku yake suffer daga northern Nigeria nan, bai kuma ya making shi up daga jihar Yarbawa ba, bai making shi wurin ba, domin strong support da shi Femi ya samu wurin nan yana na intact. Sai mu ce ya reduce a little bit, amma ya bashi enough boost ya score another term in office. Shi yasa duk lokacin da ka lose vote nan, kana bukatan ka je wani jihar ka kawo su wani region. Amma ya zamana kana lose kai heavyweight ka, strongholds ka, kana lose by big margin, sai ka zo kuma wanda za ka zo ka battle shi kuma yana da very popular inda ya fito nan, you have a problem. Shi yasa Atiku yana da matsala daga arewa. Ya kamata ya accept in dai campaign team shi suka accept, ko ce sun sani, domin ya run wannan election, sun gan performance shi. In ka duba figures nan, ka decode abin da kyau, kana gan da black and white Atiku yana da matsala daga arewa. Mutumin arewa ne, amma ko wani disconnect tsakanin shi da mutanen arewa. In ya magance wannan abin nan, in ya unify wannan voting block from northern Nigeria, sa'annan kuma in strategically iya ya cire kuma wanda yake ya fito jiharin Yarbawan nan, wannan wuraren nan, to ya rama abinda shi President Muhammadu Buhari ya yi ma Atiku 2019. To yanzu Atiku ya rama against political party na wato President Muhammadu Buhari, in ya use abin nan da hikima ya cire abin nan. Amma in ya struggle daga northern Nigeria, sannan kuma bai cire wanda yake zai kawo ma Tinubu matsala daga southwestern states nan ba, da Atiku ya forget it. A she mu ce ma an kare ma zaɓen kenan, a Tinubu ya win election na. Amma da inda ya secure voting shi daga north, in ya kawo figures shi nan ta ɓangaren abin da Buhari ya mishi, in ya karɓi wannan supporting Buhari nan intact, in ya magance matsala tsakanin shi da Kwankwaso, to in ya zo kuma ya cire wanda ya fito unguwan Yarbawan nan, to Tinubu shi kuma ya struggle, ya struggle, domin wurin nan kuma an kama shi aiki, aikin da suka use against wato Atiku, Atiku ya use wannan abin nan against him again. Bari mu duba comment a ɗaya biyu nan, sannan mu gama wannan quick submission. Da kaga ga su wasu mutane sun zo fa wai Kwankwaso, ga mutanen Kwankwaso suna rubuto comments suna ce wai Kwankwaso ne. To kaga irin wannan mutanen nan suna nan cikin matsalan da Atiku zai face daga northern Nigeria, musamman kuma Kano, Katsina, wannan wuraren nan. Sai ya yi ƙoƙari ya patch up, ya zo ya magance, ya samu wani understanding da wannan mutanen nan, baka ba zai yi musu wuya.
Wai ka je Kanawa sun ɗauka iya Kano ne Najeriya. Haka nan ne, ba Kano kawai ne Najeriya ba. Kamar da ka gan breakdown da yana gwada maka ban ka perform, amma an ce huge amount of vote daga Kano ya help President Muhammadu Buhari. Kano, Katsina da wannan wuraren na ya dominate Atiku wurin nan 2019. Atiku da kanshi ya learn lesson, ya gan kama ya kamata ya work, ya aiki wannan wuraren na. In ya yi wannan aiki, in ya score good amount of vote wurin na, ya magance. Ba mu ce yana da matsala da Kwankwaso. Muka ce yana da matsala da Kwankwaso, muna zancen siyasa ne politically. In ka fahimci abin, ka gane kaman akwai matsala tsakaninsu, domin yau in Atiku ya ce ya janye yana support Kwankwaso, immediately Kwankwaso ya zama national candidate kenan. That means northern voting ya consolidate. In Atiku, Kwankwaso kuma ce ya support wato Atiku, wannan lokacin kuma ya ba Atiku peace of mind, bi mana Atiku na da clear mind ya shiga wannan south western state da south eastern state, ya je ya soma campaign wurin nan, ya ciro wani strong candidate. Mafin ni na gan kaman candidate nan wanda zai favor. Wani ta yi tambaya cikin wani sako yanzu nan, wai candidate nan shin mutumin south east ko south west, wanne zai fi favor shi? Yana da advisors shi sun figure wannan out, amma off my head, in ka tambaye ni, na ce ma kaman wannan south western state nan ya fi samun taimako wurin nan, especially in the Peter Obi in ya proceed, ya move on, ya run as a independent. That means kari ya rely kaman ya cire wani ya fito south east. In ya je cire wani from wannan ɓangare nan, mai shi ya kama shi vote kaɗan, amma Peter ya ƙwace nashi, bai help. Amma in dai zamana in ya je cire wani daga unguwan Yarbawan nan, shi Tinubu bai ya shi kuma ya ce zai cire wani mataimakin shi ya fito wurin, domin wurin ya fito, shi yasa bai da choice wurin nan. Shi kuma ya koma da attention shi daga north. Amma north nan, wa zai je ciro? Muka duba north nan, wa Tinubu zai je ciro da zai zo ya bashi wannan massive boost? In ka je Kano, akwai Abdullahi Umar Ganduje. In Tinubu ya cire baban nan, an kada Tinubu, domin Ganduje bai da popular, bai da popular. Election da ya win, second term election nan, ya je down to the wire. Waɗansu har yanzu nan suna gan kamar bai win election ba. Shi yasa bai da very popular, matsala ne. Shi yasa Tinubu bai da enough options. Akwai mutane kamar su Kwankwaso, ya yi play fast ya je samu Kwankwaso, amma wannan kuma nan maybe unlikely, domin Kwankwaso kuma yana view kanshi kamar he's ready to stand wannan election, kuma ya yi very well, yana so ya score victory. Amma dai ka duba networking shi, ya samu matsala, domin sabon ƙungiya zai saya kansu. Wannan political party da yake ya founding na wani abu ne da yake sabo, shi yasa ya take a while abin ya zaunu. Shi yasa this election, in bai perform yadda mutane suke expect ba, ya yi zama one of the reasons abin da yasa za feel kaman bai perform ba. Amma ka zo northern Nigeria, an san shi. Kwankwaso a wani suna ne da yake da ka gan shi kan listing waɗanda suke saya takarar nan, ba she ka yi wani kwankwanto ba, ka san shi kaman two-term governor ne, two times governor of the state of Kano. Ya stand wurin nan, kuma ya je kuma Senate. Yana da very popular wurin nan up until today. Mutanen shi suna tare da shi, musamman kuma matasa kuma suke make the biggest chunk in yi zo wurin sha'anin siyasa da suna vote in big big number. Ba da jima ba, wai Kwankwaso da Obi cash. To wani yana magana wai Kwankwaso da Obi, Kwankwaso da Obi. Okay, quickly, in Kwankwaso in yaya ya convince Obi ya zamo mataimakin shugaban kasan shi, in tambayan shi mai shin ke yi, ya barin san kamar tambaya ne, shi ba shi ra'ayi na quickly.
Tambaya ne ko dai wani magana daban ne? Domin ban duba ba. In dai tambaya ne, ya wai sunan shi, na ce Malam Abba kenan. In dai tambaya ne, quickly ya bari mu sani in ba da wani quick point kan wannan. Mun every now and then mun zo da more breakdowns. Kamar da na ga muku, in aka yi election nan yau, yanda abin ke sayi, an ga wani abu daban cikin analysis da kuma researching da muke yin da abin da yake nunawa. Amma down the road, nan zuwa wata ɗaya, wata biyu, wani abu da baya ya faru. Za a waye gari a zo a gama cikin candidate gama babu ɗaya. Za a waye gari wasu wanga ya ce zai team up da wani ya janye. Za a waye gari wannan wani abu ya fito, wani scandal ya zo ya buge shi, ya kawo mishi koma baya. So many things could happen. Shi yasa akwai need a san kaman a siyasa anything. Wai Kwankwaso da Obi za su januwa Atiku tabbas, za su janyewa wa Atiku tabbas. Tabbas ka ce fa, amma dai ba mu ga wannan abin ba. Inda Atiku ya yi wani deal da shi da Kwankwaso da Peter Obi, in ya suka zo suka stand with him, suka supporting shi, ba shakka wannan election zai zama two main race, Atiku versus Tinubu. Tinubu kuma strategically ya depend abin da shi da Atiku za su select na mataimakan shugaban kasansu. Domin yanzu ga wani abu ya sake, inda Atiku ya yi sulhu da Kwankwaso da kuma Peter Obi, inda ya yi sulhu da gabin da nake gan zai faru, mataimakin shugaban kasan da Atiku dai zaɓe, bai zaɓen mai shi ya fito wato South Eastern State, bai zuwa wurin nan. Inda ya yi sulhu da shi da Peter Obi da kuma Kwankwaso, then Atiku mataimakin shugaban kasan shi bai zuwa South Eastern State, bai zuwa wurin nan. Gani na kenan, kuma ya yi te in shi ya decide. Amma shi wannan Peter Obi akwai aikin da zai yi ya kawo mishi enough vote in dai ya zo publicly yana campaign for wanga abin na ya shi wato Atiku. Yes, wannan kawai is enough da being on the ground with him, ku je ku campaign, ya kawo mishi a lot of vote, ya jawo mishi more support. Just to get those big names with you, wannan yana carry vote. Ba she dole ka cire wani kuma mataimakin shugaban kasanka ya fito wurin nan ba, domin fadan nan abin da zai zo ya dame shi Atiku ya fito South Western Region. Yanda nake gan alama kenan, bincike ne muke yi, ya fito wannan wurin nan. Domin dai ka samu a haɗin kai da shi Peter, baka da wani matsala kenan da wannan ɓangarorin nan, ya help ka out wurin nan, ka samu vote. Amma dai daga wannan Yoruba State nan, kana da aikin da ya kamata ka wurin nan, domin baka yadda Tinubu ya ci abincin wannan wurin nan duka, ya kuma bi ka daga arewa yana ci maka abinci rabi-rabi wurin nan, domin nashi wurin nan zai canye ka ne. In baka sa wani abun da yake zai fitine Tinubu wannan wurin ba, in ya ci wurin nan da kyau, she zamana kuma ba ka magance tsakanin kai da Peter ba, mutanen da za su yi zafi saboda abin da ya shiga tsakanin Atiku da Peter za su waye gari su zo su support Tinubu. Yadda za su kenan, yadda abin zai faru kenan. Ba su yadda bossin sun da yake ya samu matsala da Atiku ba solve wannan problem nan ba, sai su zo suna support wanda ke fada kuma da wato shugabansu. Ba su yi. Sai sa wannan lokacin na abu biyu ne: su zauna gida ko su jefa kuriya su ba Tinubu. Kagan Tinubu ya samu taimako kenan, ya samu taimako kenan. Ya samu taimako wannan wurin kenan. That's the point. Akwai wani ya ce wai ya kamata a hada vote online, wanda za a kira a vote kan Kibla FM. Danwa wannan Na ji wannan sakonka, amma shan ce ba haka zai gwada maka yanda election zai play out ba. Yana take way more than that. Akwai binciken da yake ya kamata yi very broad, ya kamata kuma kowane sample, regions duka kana samun sample, ka gane ko? Sa'an nan kuma domin ka zauna kawai, in ka je ka ce za ka saya wani jihar ko cikin wani WhatsApp group, mutane arewa, ka zo ka ce wa za ku zabe she su vote, su vote, ka fito ka zo ka ce wai gashi nan alama ki ga ka yi babban kuskure don wasu sunan shi Imamu Abba. A tunanin kan ga ba haka abin yake play ba. Yana da very complicated, ya fi yanda ka doke shi da wannan fahimtar ga. Amma again, so many things could happen. Muna hope dai the best candidate ya win. Kuma Nigeria kuma being the heavyweight in Africa, wanda yake tana carry a lot of clout, muna hope don abin da zai faru wurin nan election year 2023 wanda ke zuwa, muna hope a yi shi da kwanciyar hankali, peaceful, sannan kuma su show to the world kaman suna ya su agree to disagree, sannan kuma winner wanda ya zabe aka zabe shi ya win, kuma I respect the will of the people. Mun zo Fatima, okay, Fatima. What about ya wai Fatima, wai what if Kwankwaso, Tinubu and Peter team up? In suka team up, Kwankwaso, Peter su je su join Tinubu, ai wannan Atiku da she ya give up kenan su ɗaya. Inda aka yi haka nan fa, da she dai ya give up. Politically muke magana fa, based on facts inda da yake in kana bincike ka get deep, ka ajiye emotion gefe da sauransu. Inda Kwankwaso ya je join Tinubu, Peter ya je join Tinubu, ba wanda zai deceive ka ce maka kaman bai samu wani effect. Effect ya yi so massive, shi a ce kaman election na ma it's almost over, an gama kenan, an gama. Kuma shi Atiku Abubakar, being a seasoned politician, ba zai zauna ya da haka mai faru ba, domin ni na san dai no, yanda ya san siyasa, ya san kaman yana da aikin da ya kamata ya yi, kuma ina ce yana aikin shi na. Sa'annan kuma Tinubu shi kuma ya san yana da aikin da ya kamata yi, yana yin aikin shi na. Potential kingmakers kenan, Kwankwaso da kuma Peter, su kuma suna aikinsu, sun san what they gotta do. Kwankwaso, ka tuna fa, ku tuna ya run election in Nigeria, wato Kano State, ya ci governor twice, ya je kuma ya run kuma wato statewide election, statewide ya score victory as a senator. Shi yasa mutum ne da yake ya san takaran Kano, ya san takaran Arewa, ya san takarar Nigeria. In ya samu ya play cardin shi right, in bai ci ba to ya yi determine wanda zai ci. Yana da wannan clout. Sannan kuma yanzu kuma cikin Kano guda gudan, Kwankwaso ba individual kawai ba ne. Former governor Shekarau na Kano, Kwankwaso ya jawo shi, very popular governor ne shi kuma ya jawo shi, sun patch up, sun team up daga Kano nan. Shi yasa duk wanda yake ka je ka duba political background na Kwankwaso da na shi wannan other former governor nan, ka san kamar da suka zo together nan, ba wani da yake ka san abin da kake cikin siyasa da ka dismiss ko za ka ce ba ruwanka. In dai za ka run for president daga Nigeria, Kano yana cikin wannan state, jihohin da za ka bi wurin nan, domin akwai ina vote da zai dumunka. Akwai in aka ce maka shi Atiku yana lose by over 1 million, akwai na vote wurin nan. Yasa baka buga wato weak game wurin nan, baka buga wannan weak game. Ka respecting su, sit down with them, ku agree to something.
Wani agreement dai, be it maybe, hey, ba don agreement da za su yi, zaman da za su yi tsakanin Atiku da Kwankwaso, ko sun yi zaman sun yadda to something, ba kan da za a yi Kwankwaso ya zamo mataimakin shugaban kasan takarar nan na Atiku. Wannan wani ya rubuta yanzu nan, yanzu da yake ta mai wasu shi Muhammad Muhammad daga Kano. Ba yanda za yi Atiku ya mai da Kwankwaso mataimakin shugaban kasan shi, domin akwai fadan da za a yi politically ta kasan nan kudu. Wannan fadan nan a wurin na aka ka wurin nan da shi da Kwankwason duka za su da duba su kaman abu ɗaya ne. Ta wannan bai tanyansu, bai tanyansu. Kuma Kwankwaso da kanshi ya san haka nan, Atiku ya san haka nan, shi dai wani abu daban za su yi su agree to. Wannan kuma we don't know. Su wannan mutanen nan veteran politicians ne, sun come to some agreement, ya su make wani decision. Ba da jimawa ba mun dawo kuma mu zo mu yi more analysis, mu duduba cikin wasu abubuwa. Kuma akwai thousands of documents da yake mun duba na ba duka ba dai, mun duba enough mu yi mu pinpoint some of those things da yake muna gani. Wanga da kuka ji kaɗan ga wani abu ne da yake very quickly ne, irin idon ka buga wani abu ka gan shi gashi nan black and white, ba ka shiga kasan ba kenan. To irin shi kenan. Amma da more muke shiga kasa, the more details za ku ta ji, zai zama maka so easy kai kuma kai ka gane inda za ta fi da wannan takara. In ka buɗe idanuka da kunnuwanka on Qibla FM ka gane. Until then, ku stay safe da kuma ku yi campaigning peacefully. Sunana Fuad Umar, na ce muku peace.